Me a cikakken sunanki?
Sadiya.
Shekarunki nawa?
30.
A waɗannan yare da ke zagaye da ke, ya kuke da suwa?
Ɗiyana ne.
Ina mijinki?
Ba nan, ya yi tahiya.
Gashi bayan ke do ya ƙone. Me ya faru?
Wallahi faɗuwa ce haka na yi.
Tun yaushe ya ƙone haka?
Shekara 2 annan.
To ke yunƙuri ya magana zuwa asibiti?
Asibitin ce ban da halin abun zuwan shi.
Mijin naki fa?
Shi ma baya da halin ko wanda za mu ci ne babu shi. Ga hali ma yanzu saboda ba mu da ɗin ne ya roƙe ni gafara ya tai ya samo mana abin da za a ci ɗin, tun da shi dai yana kallon mu bai iya tsayawa, yana kallon mu haka nan da ni da ɗiyan ba abin da za mu ci.
Yanzu ku da ke hau waɗannan ɗin gaba ɗaya ba yanzu ba ku da abincin da za su?
Kwarai, yanzu haka ma wallahi malam haka muka yi ni ba mu da abin da za mu ci.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan baiwa Allah labari ne mai matuƙar tare da hankali, wanda abun akwai matuƙar ban mamaki, ban tausayi, ban tsoro. A ce ɗan adam na rayuwa irin wannan rayuwa, shekara 2 ta ƙone amma babu halin da za su je asibiti a yi mata aiki domin ganin cewa an gyara mata bayan ta, wanda asali ta faɗi ne a ruwan zafi na zuwa mata gaba, shi yasa ta ƙone haka. Wanda mahaifin, ko in ce mijinta, bai da hali, yanzu haka yana ma daji wurin neman abinci, ba ma a Najeriya ba, wurin neman abin da za su rama kai asiri. Waɗannan 'ya'ya nashi yanzu haka kamata a ce ko su an sa su makaranta, amma babu halin za a sa su makaranta, ba ma abin da za a ci. Wanda kullum cikin kuka take da tashin hankali yanayin da take ciki. Ba ta da uwa, ba ta da uba, duk sun rasu. Asali ma cikin maraici ta taso. Wanda hakan yasa al'umma ta je tana nema a taimake ta, tunda mijinta bai nan, a taimake ta domin ganin cewa an kai ta asibiti ta samu sauƙin halin da take ciki. Wanda alhamdulillahi wani bawan Allah ya ganta ya haɗa ta da mu domin mu yi bidiyon ta mu nuna muku ku al'umma. Mun sani irin wannan bidiyo na tashin hankali kafafen yaɗa labarai ma irin su Facebook da YouTube ba su yadda mu ɗora su, amma dole dole ce ta sa sai mun yi domin ku al'umma ku taimaka ku taimake ta. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da muka ɗora labarin su a wannan kafa tamu, wallahi kukan taimake su. To wannan baiwar Allah tana daga cikin waɗannan mutane. Ga duk wanda ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan baiwar Allah, zai iya zuwa wannan unguwa ta Tudun Faila a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Haka zalika wanda yake da hali ko da naira guda ne ta yadda za a samu a kai wannan baiwar Allah asibiti a mata aiki a bayanta, to zai iya tura tallafi ne a asusun ajiya mu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult a bankin FCMB mai lambobi kamar haka: a 67 54 75 1011. Allah shi ba mu ikon taimaka ma wannan baiwar Allah. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da ita, tana kuka, yayanta na kuka akan irin tashin hankalin da take ciki. Allah shi ba mu ikon taimaka mata. Me a cikakken sunanki?
Sadiya.
Shekarunki nawa?
30.
A waɗannan yare da ke zagaye da ke, ya kuke da suwa?
Ɗiyana ne.
Ina mijinki?
Ba nan, ya yi tahiya.
Gashi bayan ke do ya ƙone. Me ya faru?
Wallahi faɗuwa ce haka na yi.
Tun yaushe ya ƙone haka?
Shekara 2 annan.
To ke yunƙuri ya magana zuwa asibiti?
Asibitin ce ban da halin abun zuwan shi.
Mijin naki fa?
Shi ma baya da halin ko wanda za mu ci ne babu shi. Ga hali ma yanzu saboda ba mu da ɗin ne ya roƙe ni gafara ya tai ya samo mana abin da za a ci ɗin, tun da shi dai yana kallon mu bai iya tsayawa, yana kallon mu haka nan da ni da ɗiyan ba abin da za mu ci.
Yanzu ku da ke hau waɗannan ɗin gaba ɗaya ba yanzu ba ku da abincin da za su?
Kwarai, yanzu haka ma wallahi malam haka muka yi ni ba mu da abin da za mu ci sama da ƙasa.
To na sa al'umma za su ga wanga bidiyo su taimake ki. Wacce unguwa kike a cikin garin Gusau?
Tudun Faila.
Wani kira zaki ga al'umma na duk wanda ya ga wanga bidiyo ya hito ya taimake ki?
Ina roƙon su
Ko hita daga cikin wannan
Ina roƙon su darajar Allah, darajar ya Rasulullahi, shi da ya ɗora mun, saboda jarabawa ce, kowane bawa da irin tashi lalura ce wadda ta kai, shi yasa nake roƙon su da su taimaka mun. Bani da halin abin da za ni yi, gani da ɗiya kuma ba mu da abin da za mu ci. Shi yasa nake roƙon su don darajar ya Rasulullahi, darajar ta manzo Allah, da su taimaka mani.
To Allah sa mu dace.
Amin, amin malam. Allah ya saka maka da alheri malam. Taimaka min ka kai mun darajar wannan abu da take fama da shi ya.
To Allah sa mu dace.
Amin, amin. Ya san bani da mahaifi, bani da kowa, haka nan nake tawakkalci alallahi.
To Allah sa mu dace.
Ko nan inda muke a zaune, wallahi malam, cikin zama harka haya muke.
To Allah sa mu dace.
Amin, amin malam.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Kusan mun daɗe muna aiki, ban taɓa ganin wurin da ya razana ni ba ko tamin da hankali irin wannan gida, wadda wannan ɓoye Allah dai ta ƙone bayan ta gaba ɗaya ya swale, wanda bai ma kalluwa ga mutane. Kana ga ƙananan yara, mun zo mun same su, mijinta ya yi ta haya akan tsananin talauci. Kana wurin da suke gaida suka yi muna bayani, ara masu an kai ga ba su da wurin zama, kana ba lafiya, kusan shekaru 2 tana fama da matsaloli na wahala. Yanzu ma tun da sai zuwa yanzu babu abun da sun kaci da ita ɗiyanta, ita kuka, ɗiyanta kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muka fito, ga Allah za mu koma. Wannan boy Allah tana buƙatar agaji na gaggawa, saboda ka ga mutum ga shi duk ta rame ta lalace, ɗiyan ga sun lalace, kuma ruwa ruwan ƙurji ne, ruwan ciwo ne ka zuba ta bayanta, wanda yake don an ɗora abun ma gaba ɗaya bai kalluwa. So wannan al'amari akwai ba al'aji hana, ba ta da uwa, ba ta da uwa, ba ta da kowa, kuma tsakiyar garin Gusau cikin Tudun Faila, tana neman ɗauki da agaji da gudunmuwa na gaggawa. Bisa ga haka muna kira ga mutanen jihar Zamfara da na ƙasashe daban-daban, kamar yadda sun ka saba, a ba wannan mata agaji na gaggawa. Kuma dukkan masu neman mu suna neman mu ta nambar mu 08132494755 ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza a kusa da Jari Bola a gaban Gwamnan House. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.